Li Ashaj Abd Qais. Annabi ya ga wannan bawan Allah Ashaj Abd Qais, an ce mutumin Bahrain ne. Bahrain har yanzu, tuntunin Bahrain har yanzu ma sunan garin Bahrain. In Allah ya baka arziki, zaka iya hawa jirgin sama ka samu bizar ƙasar Bahrain ka je ka gani, ba matsala. Gari ne mai albarka wanda sabon Annabi sallam da sahabbansa da dama sun rayu a garin, sun mutu kuma sun yada addinin Allah a ban ƙasa. Daga wannan garin Bahrain wani suka dinga fita, suka dinga zuwa ƙasar Indonesia da Malaysia, suka kai addinin musulunci zuwa ƙasar India. Haka rijalun sadaqu ma ahadullah alai, mazaje ne wanda suka gazgata abin da suka yi wa Allah alƙawari, sun yi alƙawari za su yada addinin Allah kuma sun yada shi. To lallai wasiyata da nasihata ga karan kaina da ƴan uwa, mutum kada ya zauna ya rayu haka. Lallai ka sada addinin Allah, ka koyar da addinin Allah, abin da ka sani daidai da ka sani ka bayar. Kar ka zama kullum bakinka a rufe, baka wa'azi, baka nasiha, baka yada addinin Allah. Hakika wannan karita ce, wannan catastrophe ne, masifa ce da bala'i. Ka zama daga cikin wanda zaka ji ka bayar. An sanar ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafi alkhairin wanda ya koyi qur'ani ya bayar. To haka mafi alkhairin mutane wanda ya ji ilimi ya bayar. An sanar ce ballagu anni walau aya. Wannan sada addinin Allah ba sai ga malami ba. Wallahi inda za a ce ni da kai da su da mu gabaki ɗaya muna ba da nasihanceceniya, da wuya a samu fajiri sai kaɗan, ya a samu fasadi sai kaɗan. Amma sai kasance an bar wasu malamai kalilan su suke yi. Mutanen kun da dama da Allah ya ba su falala, mutum bai gwada falalarsa ba, Allah ya ba shi falala, za ka iya zama malam ka ƙi yadda. Da ka gwada kun da ka samu aljanna mai girma. Allah ka sa mu dace.